Bari mu fara da mai cewa ran tashin kiyama musulmi za san cewa manzon Allah shine Allah.
Annabi shi kadai ne taska a wurin Allah, shi kadai ne taska a wurin Allah, kuma ya zama kasiman. Dukkan abin da ake bayewa duniya, Allah na ba annabi ne direct, sai annabi ya raba ya ba kowa. Wannan haka ma bayan Allah duka suka tafi. Ainihi annabi wane ne? Ainihi annabi wane ne? Da aka ce kiyama an ga Allah kuru kuru, ba haka aka faɗi ba? Eh, to kiyama mutane za su san kaman annabi shine Allah.
Kun ji? Ran tashin kiyama ta su annabi shine wa? Annabi shine Allah ko? To wannan ita shaƙi da yan Tijjaniya. A duniya ma annabi Allah ne. A duniya ma annabi Allah ne. Sai sa kuke jin wannan magana da na yi, ai aƙidar su na taɓa. Sai sa suka haukace, suka rikice, suke ta ƙoƙarin shigo da gwamnati a ciki don ta kare menene aƙidar su. Ko ba ka ba ne? Suna so shigo da hukumomi su kare musu kafircinsu na cewa annabi Allah ne. Gashi ne da bakinsa kunji. Gashi da bakinsa kunji, kuma dan Tijjaniya gashi a bidiyo kirikiri yake faɗan wannan magana. Amma masa tsiye na mai da annabi Allah. Manzo Allah taɓa cewa shi Allah ne? Wannan aqidan kafirci ce, kuma ita ce aqidar su yake cikin rubuce a cikin littafansu, annabi Allah ne. Sai yasa ka ji da nace ba a neman taimakon manzon Allah, suka haukace. Ah, to in ba a neman taimakon manzon Allah ya shiga musiba, ina kuma sauran tarukuce? Ina sauran tarukuce? Sai yasa ga suka haukace, suka rikice, suke ƙoƙarin shigo da hukumomi. Ai ya walakanta manzon Allah, ai ya zagi. Aka zagi manzon Allah, aka ce me? Mu da muke kare shi tsawon rayuwarmu, tsawon rayuwarmu,